أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 30 ga watan 10 kenan na miladiya ta shekara 2022. Yau na ganin 4 ga watan Rabi'u Sani ko a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram. Muna ɓangare wato littafi wanda ke magana game da aure. A karatuttukanmu ko kuma karatunmu na satin da ya gabata, mun ji a magana ɗaya daga cikin hadisai wanda yake magana ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani mutum ya nema a cikin neman ɗan uwan shi. Wannan muka faɗi hikimomin da suke ciki na yana sa ƙiyayya da wasu abubuwa daban-daban. Muka kuma karanta hadisin wata mata da ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take cewa a in yana buƙata ya aure ta, ta ba da kanta gare shi. Mun fitar da darussan da suke cikin wannan hadisin mai tsawo, sai muka dakata a nan. Yau kuma za mu karanta hadisin Amir ibn Abdullahi ibn Zubair insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Amir ibn Abdullahi ibn Zubair an abihi radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala a'linu nikaha. Rawahu Ahmad wa sahahahu al-Hakim. Wannan hadisi na Amir ibn Abdullah bin Zubair daga mahaifin shi, Allah shi yadda da su, dukkan su sahabbai ne. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanar da aure, ku sanar da aure. Nan mahallin shahid wanda malam yake son ya kawo a nan shine sanar da aure. Akwai cikon hadisin wadribu alaihi bil girbali, sannan ku buga abin nan a waton duffa, abin bugawa wanda suke waje a gaya mun suna damun mu. Mun gane ko? Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a me yake da suna a sanar da aure. Sanar da aure kamar yaya? In aka yi aure, ko ta riwaya ta hadisi, in ana neman aure a ɓoye shi, amma in za a yi a bayyana shi. Wala Allah ɓoye aure ɗin saboda yana cikin abubuwan da wani zai iya maka hasada shi je ya kasa ka, ko kuma wasu matsaloli su taso. Amma idan za a yi auren shi kan a bayyana shi. Wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa bambancin aure da abin da ba aure ba Waton a lalaci ko dadiro shine aure ana yin shi a bayyana kowa ya sani, amma lalaci shi ba a bayyana shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka nan mahallin shahid ne na bayyanar da aure. Don haka a shari'a an yadda a wajen aure a buga kamar wannan ƙwarya, amma banda irin waɗannan abubuwa na zamani irin su piano da sauransu. Ƙwarya da abubuwa na ganga irin wannan wadda mata suke bugawa wadda take abin nan, to an yadda. Kuma wannan ga mata ba maza ba. Har wa yau su ma mata abin da zai fita ga haddi na shari'a wanda za a ji sautin mace tana rawa, a gayyato wata mawaƙiya wanda sautinta yana kai ga muharramanta, wannan duka haramun ne. Don haka bayyanar da za a yi, mata za su yi a tsakaninsu, su ma a abin nan gefen maza su yi nasu gwargwadon al'ada wadda bata wuce haddi na shari'a ba. Al'ada wadda bata wuce haddi na shari'a ba, malamai sun ce har irin wannan ɗaurin auren da ake yi. Kun gane ko jama'a ko? A kwanan nan na ga wani bidiyo na wani malami yana magana akan cewa babu magana taron ɗaurin aure. Muna jin wannan ko? Babu maganar taron ɗaurin aure ga musulunci, saboda annabi ya kawo hadisai waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura ma mutane aure nan kawai kana da sadaki, eh, to an baka ita da sauransu. Amma ina hadisin la nikaha illa bi waliyin? Ina hadisin maganar shahidai adilin, duk da cewa na shahidai adilin yana da rauni? Samun shaidu da ake magana a wannan lokaci yana da wahala. Shaidannu da kuke ji, saboda ga ƙa'ida ta musulunci duk wanda yake fasiki bai shaidu, bai zama shaidu. Duk wanda yake fasiki na jaware yana da wahala. To don kada ma a samu matsala, taron al'umman musulmi su shaida akan abu kamar matsayin shaidu ne na adilai, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ummati la tashtami'u ala dalala, al'ummata ba ta taɓa haɗuwa akan bata. Kun gane? Yanzu idan aka ce an ga wata, wanda za a yadda da ya ga wata sai ya zama mutumin ba fasiki ba, mutumin kirki wanda bai ƙarya, bai cin riba, bai mi, bai mi. Ya an ka tabbatar da mutumin kirki ne sannan a ɗauki shaida shi. Amma da an samu mutane da yawa ko suka ce sun ga wata, ba a tsaya individually a tantance a ce wannan bai ƙarya ko wannan me sana'a shi ko me yake yi, saboda al'umma ce mai yawa. To haka shi ma aure. Muna jin wannan ko? Sannan ma mu tafi shi wannan taron, in ma ba mu ba shi fuska ta addini ba, wanda ni na fi kallo ne da fuska ta addini. In ma ba mu ba shi fuska ta addini ba, fuska ta al'ada fa. Mun sha faɗa cewa ba abin da musulunci ya yi considering al'ada gare shi irin aure. Matuƙa al'adar nan ba ta saba ma shari'a ba. Mun gane? Dan in mutum ya buɗa maka ne wannan ƙofa, to auren da ya yi da auren da mutum ya aurar da yashi duka yana da questioning. Ba a yi hakan lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Kai kuma ina ka samo shi? Sai ce al'ada garin, sai mu ce ita ma wannan al'ada ce. Yanzu misali, kai lefe, wanda ke idda ayan ba a tare abin nan yana cewa bai kai lefe?
Wata zai ce mata bai kai musu lefe, amma wata kan dole sai ya kai mata, in ba haka ba sai dai a bar auren. Kayan ɗaki, ina ya samo su? Magana kayan ɗaki, me yasa yake wa ƴar shi kayan ɗaki in za tana? Da duk wasu al'adu da kake gani. Don haka addinin Musulunci yana kula da al'ada. Kawai sharaɗi ya zama al'adan nan bata ci karo da addini ba. In dai bata ci karo da addini ba, addini yana mutunta ta. To don haka lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin wannan matar da ta zo ta ce ma Annabi tana neman shi aure ta, Annabi ya ga bai da buƙata gare ta. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, in baka da buƙata ka auren man da ita. Ya ce ka je ka kawo sadaki. Ba ya taron ɗaurin aure ba. Ko yanzu cikin masallacin nan, in mutum ya zo, in sharuɗan aure sun, rukunan aure sun haɗu, shikenan. Sharaɗi shine ga sadaki, ga waliyin mace don ba ta aurar da kanta. To inda magana take, muka ce muku inda shaidannu suke. Kun gane ko jama'a? Waye zai zama shaidu, waye ba zai zama shaidu ba? Amma yan al'umma yanzu cikin wannan taron na masallaci aka zo, shaidannu ne. Amma ka iya fitar da mutum biyu adilai, sai an yi, ba ƙaramin aiki za a yi ba. To don haka nan bayyanar da aure yana cikin shaidannu, kamar da malamai suka ce. A je a faɗa cewa za a ɗaura auren wane da wane, shine a'alinu, ku bayyanar da shi, a faɗa a gidan rediyo, a yi biki. Kun gane ko jama'a? A yi bikin aure, matuƙar babu abubuwa na haramu a ciki, duka a shari'a ta zo da su. Don haka babu laifi na yin wannan dukkansu insha Allah. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Burdata ibn Abi Musa an abihi radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga Abi Burda bin Abi Musa, daga baban shi, Allah ya shaidar da su su biyu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la nikaha illa bi waliyin. Babu aure, ma'ana ko an yi bai yi ba, illa bi waliyin, sai da waliyi. Amma hadisin la nikaha illa bi waliyin, illa bi sadaqin wa waliyin wa shahidi adlin bai inganta akan wannan siga ba. Amma wannan la nikaha illa bi waliyin ingantacce ne. Babu aure, aure bai inganta ba, illa bi waliyin, sai da waliyi. Nan wani waliyi? Waliyin mace. Shi namiji idan mukallafi ne, baligi ne, yana karɓar makai ne, shi waliyin kanshi ne. Amma idan bai balaga ba, bai mallaki hankalin kanshi ba, shi ma dole sai yana da waliyi. Kun gane ko jama'a ko? Amma ita mace ko shekara 80 ce, ba za ta aurar da kanta ba, kamar da za mu ga hadisi na gaba. Don haka a waliyi shine na abin nan wanda yake a matsayin uba. In uba baya nan, sai ɗan uwan uba, ko wan uba ko ƙanin uba, shine fi kusanci gare ta. In ɗan uwan uba kuma ga 'yan uwan uba, ga shaƙiƙi, ga li'abbi, to wanda ya cancanta ya zama waliyinta shine shaƙiƙin mahaifinta. In babu shaƙiƙi, sai li'abbi. Kun gane ko jama'a ko? In babu li'abbi, sai ɗanta. Ina gaya muku kusanci na waliyi. Mace ce za ta yi aure, tana da ɗa, ba aure ne na farko ba. To ɗanta idan babu kawunta, waton ƙanin mahaifinta, to shi ma uban abin nan, ɗanta yana zama waliyinta. In babu ɗa, sannan ɗan uwanta. Ɗan uwanta shi kuma Wanda fi hakki in ga 'yan uwanta daban-daban, shaƙiƙi. In babu shaƙiƙi, sannan li'abbi. Kun gane? In babu li'abbi, babu duk wa'annan, sannan wani daga cikin 'yan uwanta, yana iya yiwa 'yan uwa daga gehen uwarta. In babu wannan, sannan wanda yake shugaba. Kun gane ko? Kamar da za mu ga hadisin cewa wan shugaba, kamar shugaban mai anguwa ko hakimi ko dagaci ko sarki, shine waliyin wadda bata da waliyi. Amma fa bai zama waliyin su shi wannan hakimi ko me, sai an me, sai duk babu wa'annan. Kun gane ko jama'a ko? Sai duk babu wa'annan sannan ya zama waliyinta. To wannan hadisi ingantacce ne. وروى الإمام أحمد عن الحسن عن عمران بن الحسين مرفوعا يتي لا نكاح باب أوري إلا بولي، sai da waliyi, wa shahidaini, da shaidannu guda biyu. Jama'a, da shaidannu guda biyu. Wannan hadisi za'ifi ne na cewa shaidannu guda biyu, amma wasu nusus sun tabbatar da wannan. Sai mu je wannan hadisi na gaba. Wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyu mamra'atin, duk matar da nakahat tayi aure bi gairi izni waliyaha, ba tare da izinin waliyinta ba, fa nikahuha batil, auren ta ɓatacce ne. Duk matar da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, yanzu mun faɗi waliyai abin nan daraja su ko, to ba tare da abin nan ba, auren ta ɓatacce ne, babu shi. In an kai auren nan kuma, fa in dakhala biha, idan mijin nan yayi dukhuli da ita, to fala hal maharu bi mastahalla min farjiha, nan kan ta ci sadaki. Don haka an yi aure ba da waliyinta ba, kuma mijin da aka yi auren ya abin nan nata sun sadu sadu aure, to nan ta ci sadaki, ba a maida mashi sadaki. Amma in kafin ya yi dukuli da ita aka ji abin nan, to nan sai a maida mashi sadaki a sake aure. Fa in istajaru fasultanu waliyyu man la waliya lah. Idan aka samu jayayya, aka samu rashin daidaito, na malamai suka ce a ya zama mace gaba ɗaya ba ta da waliyi. Muna ji ko? Ya zama mace gaba ɗaya ba ta da waliyi, ko kuma ya zama an samu jayayya wajen waliyi, ƙila tsakaninsu kowa yana jayayya cewa shine ya cancanta ya zama waliyinta, shine yake da abin nan. Wasu wani lokaci ga al'ada wajen abin da ke determining wa yake da haƙƙi da mace, ba wannan ƙa'idodin na shari'a ba. Ana duba wani ne babba ko wani ne ya fi kuɗi ko wasu dai considerations, ko ba haka ba? Ko shi ne na can kai, ko ɗan uwan ko yayanta ne, inda shi ne fi kowa, za a ga shi ne za a mai sama al'amari. Kun gane ko jama'a? To don haka a wannan hadisan muna iya fahimtar cewa a babu mace ba za ta yi aure ba sai da waliyinta. Babu ma auren, kamar da hadisi ya zo, waton auren bai yi ba. To yanzu idan aka yi ba tare da izinin waliyinta ba, ya al'amarin yake? Nan malamai suka ce in ya jaza, shikenan auren ya yi. In kuma ya ce bai yadda ba, dole a walwale auren. Kun gane ko jama'a? Dole a walwale auren. Amma shi namiji yana iya zuwa da kanshi ya karɓo mu kanshi abin nan aure, don shi namiji ba shi ne waliyin kanshi fa. Muka ce sai inda aka yi aure da kamar ƙaramin yaro, nan kan dole sai da waliyin shi. Ila Ko ba sosai ko?
Ƙaramin yaro, mace dai ƙarama tana iya yin aure, amma ƙaramin yaro kuma ya zai yi aure?
Yes. Ba a yin haka.
To ban taɓa ji ba ma.
Eh? To in ka je gida, ina ganin inda Allah sa mahaifinmu tana nan, ka tambaye ta a can tarihi, za ta gaya ma ko abin nan akwai, ban sani ko da yake wannan ina referring to irin al'ada Sokoto. Irin kakanninmu suna gaya muna lokacin da ana auren yara abin nan, da shi mijin da matar shi gaba ɗansu ma da wasa time ɗakin wasu suke kwana. Ko ba haka ba? Ila can ba a yi abin nan. Sannan har yanzu masu auren isa masu kuɗi suna yi. Eh, Kano ko kwanan baya an irin wannan auren. Ƙananan yara ko? Da aboki da aboki suka haɗa yaran su, ina ganin dukkan ba su wuce angon shekara ta ko 12 ne, ita amarya ko shekara nawa ne, ɗakin wasu suka kwana. Don ka a samu matsala shi zane ta cikin dare. Eh, sai ko ba haka ba? Don haka a nan ba shi ne waliyin kan. Don haka sai baban ya yadda, ko da ya zo ya ce yanzu a auren mashi, ba za a auren mashi ba. Duk wanda ba mukallafi ba, ba waliyin kanshi ba ne. Ana auren mahaukaci ko ba a yi? Ana yi. Amma mahaukaci ba a auren mashi sai dan shi ba waliyin kanshi ba ne. In yanzu ga mahaukaci ko ɗan shekara 80 ne, in mahaukaci ne, aka ga ya dace a yi mashi aure, to nan ya zo ya ce yana son aure kuma shi zai karɓa auren shi, ba za a yadda ba. Sai waliyin shi ya zo. Daɗa waliyin ne yana yiwa ɗan shi ne, mahaifin shi ne, ƙanin baban shi ne, baban shi ne, duka su zama abin nan. Dan mahaukaci yana aure ko bai? Eh? Akwai wani mahaukaci a yake gaya ma wani ƙanin babanmu cewa mahaukaci ne tuburan. Dalilin haukar shi dai abin nan, irin hauka ce dai haka ta iskokai. Aka zo aka shiga, a sai dai long story, a taƙaice dai mahaukaci ne. To shine yake gaya musu cewa ai yanzu ya za a yi mutum ya zama ba mahaukaci ba? Yau shekarar shi wajen 25 baya da mata. In ana son ya zama mai hankali a mashi aure. Kun gane ko? Ga hakika ne haukar shi ta iskoki ce, saboda rijiya ya faɗa irin abin nan, daga nan dai ya samu matsala. To, cika son irin wannan magana na kawo ta a abin nan. Da out of camera ne zan gaya muku san cewa hauka ce ta Allah dai. Kun gane ko? Dan uwan shi ya faɗa rijiya, aljannu suka riƙe shi, an ka izo, aljannu sun ka izo dan uwan, gashi ana ganin ido ya shiga shi ma. To sai da dai ta ci wajen mutum takwas, shine ya yi babin na ƙarshe, amma dai babu hankali. Kun gane ko? To almuhim dai mahaukaci yana aure. Amma sharaɗin a tabbatar da cewa ya mashi aure ne yana da hankali. Akwai mahaukatan da suna riƙe mata, ba su da hankali, amma suna riƙe matansu, kuma sun san ciwon 'ya'yansu, sun san yadda za su iya tafiya su yi dako su tai su kawo abin nan nasu. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shi irin wannan shi ma ana mashi aure. Haka gebe, idiot. Kun gane ko? Wanda as wawa ko abin nan, kun ga ba mukallafi ba ne. Kun gane? Ga shari'a ba mukallafi ba ne, shi ma yana buƙatar waliyi. Kun gane jama'a? Shi ma yana buƙatar me? Waliyi. To duk wanda ba mukallafi ba akwai buƙata a bashi abin nan waliyi. To wannan kenan. Don haka Mama Ali ana yi, kila baka taɓa jin labari ba ko?
Da mata ƙanana, mata kan Fulani suna yi, ƙaramar yarinya a aurar amma.
To har namiji ana yi a can da ƙaramin abin nan. Ka gane, ƙananan yara abin nan. To don haka a nan waliyin suka abin nan. Yanzu wani muka faɗa, ƙaramin yaro, mahaukaci, wawa wanda bai abin nan, duka ana iya auren musu, amma Nan su ba su ne waliyan kansu ba, a waliyin su wanda ake guardian ɗinsu shi zai zama matsayin abin nan waliyi. Mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la tunkahu al-aymu hatta tusta'mara wa la tunkahu al-bikru hatta tusta'zan. Qalu: ya Rasulullah, wa kaifa idhnuha? Qala: an taskuta. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, wanda muttafaqu alaihi ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, yake cewa ba aurar da yara ƙanana. Mun gane ko? Nan a abin nan yara ƙanana, wasu suka ce har marayu waɗanda suka girma a hannun mutane wanda ba su da gata, hatta tusta'mar, sai an sanar da ita. Wala tunkahul bikru, sorry, shi wannan al'ayyimu wanda a bajawara da wanda suke ƙarƙashin mutum, wanda a can da marayu ne suka girma a ƙarƙashin ka, da bajawara duka suna cikin wannan. Hakan nan ita kuma albikiru, budurwa wadda ba bajawara ba, ita kuma sai an gaya mata, an nemi izininta. Me bambancin guda biyu? Ita waccan bajawara, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, kaifa iznuha, ya za a nemi izininta ita budurwa? Yace an taskuta, ta yi shiru. In an ka ce mata za a haɗa ta da wani, ta yi shiru, bata ce komi ba, sai a bata ɗan lokaci, lokacin da tana iya communicating ko ga ƙawayenta ko ga miya, a ji cewa lalle babu wani ƙiyawa, babu wani protest. To nan tana so, shikenan, ba sai ta fito baki da baki ta ce tana so ba. Amma bajawara fa, ita kan sai ta faɗa baki da baki ta ce, mun gane ko, ta ce lalle abin nan, ta ce tana so. Bambancin suna wannan tusta'mar na ita wannan bajawara shine ta faɗa da baki, shi kuma wannan izini Annabi ya ce ta yi shiru, sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan yana cikin wuraren da ake cewa asumtu ridan. Mun gane ko jama'a? Asumtu ridan, ba koyo shi asumtu yake ridan ba, yin shiru yadda ne. To amma a wannan wurin idan ta yi shiru zuwa wani ɗan lokaci, to sai a abin nan nata. To amma nan malamai sun yi magana, yanzu irin yadda zamani ya lalace ko ya canza, ba mu cewa ya lalace. Yanzu yarinya yanzu, musamman yaran zamani, idanunsu sun buɗe. Ba wai ma har a ce za a haɗa ki da wani, a'a, ga al'ada yaren zamani yanzu, in mahaifinta ko wani ya kawo mata miji, ba za a yi auren nan ba. In ma yana so ya haɗa ta da wani, cewa kai zagaya ka je ka neme ta, kakka ce ni ne izo ka. Haka ake yi, saboda zamananci ya hore musu kunne cewa 'yan babanta ko wani ko mahaifiyarta ta kawo mata miji ta ce gashi ya je abin nan, kamar ba a son ta ne, kamar ta yi kwanti ne, wai haka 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 suke gani. Sai dai mahaifin ya ce ka je ka neme ta, kakka ko ce mai magana, kakka ma ce ka sani. Amma fa tana yadda da ƙawarta ta kawo mata miji. Ƙawarta ɗin da yana yiwuwa ma ƙawancen da suke yi ba na Allah da Annabi ba ne. Yana yawa ma tana hasada ta, in ta ga wani mutumin kirki wanda za ta zauna ta yi zaman lafiya da shi, kila ta jaye mata, kila ma wannan hasada ce ta kawo mata wanda yana iya halaka ta. Amma ta fi yadda da zaɓin ƙawarta da zaɓin babanta. To a wannan yake cewa da zamani ya canza, su kan yaran yanzu a tambaye su baki da baki, irin yadda ake yi can lokacin da muna jin labari iyaka a ce an haɗa ki da wani, kuma shi kenan.
Duk mahi auren kakanni haka aka yi shi, kuma ba wani abin nan, shikenan sun yarda da zaɓin babansu, mahaifansu. Kun gani? Don haka abin nan al'amari yana canzawa da canzawar zamani. Wa'annan duka abubuwa ne nan kun ga magana Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, amma yayi magana ne ga al'ada yadda take tafiya. Kun gane ko jama'a ko? Ga al'ada yadda al'ada ke tafiya. To in al'ada ta canza, shi ma sai mutane a canza musu, don wasu hukunce-hukunce suna canzawa da canzawar lokaci da zamani da wurare kuma. Wannan kenan. Har wa yau ita ma bajawara, idan ya zama abin nan ko da ta yi auren kuma still dai ƙarama ce, to za a duba yanayi na neman izininta. In ba za ta iya faɗa ba, za a bi hanyoyin da za a iya gano abin nan yaddarta. Ga wani hadisi na gaba wanda yana da alaƙa da wannan. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, as-sayyibu, bajawara, a haqqu bi nafsiha min waliha, ita tafi cincinta da abin nan da kanta he da waliyinta. Kun gane as-sayyib bajawara kawai, shi kuma can al-ayyim jam'in a ayama na marayu, itibar ma kana lokacin da suke ƙarƙashin mutum har suka zo suka balaga lokacin da za a yi musu aure. Wal bikru, ita kuma budurwa, tusta'maru, ana neman ta yi nuni na cewa ta yadda. Wa iznuha, izininta shine sukutuha, ta yi shiru. Rawahu Muslim. Wa fi lafzin, ga wani lafazi, laysa lil waliyyi ma'a sayyibi amrun, waliyin bajawara bai da wani al'amari. Wal yatima tusta'mar, marainiya ita kuma za a abin nan, me yake da suna, za a nemi izininta, saboda tana da haƙƙi. Kada dan tana zaune gidan mutum ya yi mata duk yadda ya ga dama, da wanda take so da wanda ba ta so. Wannan yana cikin haƙƙin da za a bar mata. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tuzawwijul mar'atu mar'ata, mace ba ta aurar da mace. Muna ji jama'a? Mace ba ta aurar da mace. Wala tuzawwijul mar'atu nafsaha, haka mace ba ta aurar da kanta. Rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wa rijaluhu thiqatun. Ibn Majah rawaito shi da Daraqutni, kuma hadisin ingantacce ne da suka rawaito shi. Abin nan, shugaba shine waliyin wadda bata da waliyi, ko ba haka ba? Don haka uwarta ba ta tafiya ta aurar da ita. Saboda me? Saboda yadda Allah halicci mata suna da rauni, kuma wannan raunin shine kammala wajen matan. Da mace tana da zuciya irin namiji, rayuwar ba za ta yi ba. Allah yana da hikima da ya saka al'amura na seriousness hannun maza. Don haka nan sai dai su wakilta ko a wakilta wani ya aurar da ita, amma dai ba mace ba. Haka nan mace ita kanta ta ce yau ta aurar da kanta. Mun gane ko? Ta aurar da kanta. Wannan yana cikin dalilan da wanda suke cewa mace ba a bata shugabanci na gaba ɗaya. Ne yanzu mace ma ba ta ma ya aurar da wata, ya za a bata shugabancin ƙasa? Sai dai a bata shugaba, amma ba na gaba ɗaya ba, ko darakta ko wani kwamishina can. Amma abin da ya zama shugaba, abin da ya shafi gwamna, ba malika ji ko? Eh, ai wani abu da ya tafi abin nan, ai ba magana adalci ba ne kawai, ba magana adalci ba ne kawai. Ai shugabanci akwai abubuwa, a lot of abubuwa tare da al'amari na shugabanci na mace. Yanzu ko a likitanci, ban sani ba a zamanance, wani likita ke gaya mana cewa a waɗanda suka yi aiki tare da su, dokta, ka yi observing wannan, waɗanda suka yi aiki da su suka yi karatu, Mace ba ta da wannan ƙarfin zuciya da karsashi ta iya zuwa. Yanzu ko CS ɗin nan da ake yi, mace nawa za ta iya zuwa ta yi CS ɗin nan ta abin nan, ko wani irin operation major theater ta tsaya ta yi, sai tare da taimakon wani. Amma namiji yana da wannan ƙarfin halin ya tsaya tsayin daka abin nan. Na ga wannan, ina da aboki vet doctor, ko wata senior ɗinsu ce, amma idan aka zo za a wa saniya CS komi, ba za ta iya ba. Amma a theory, ila a can makaranta ma tana wuce su a university. Kun gane ko? Amma yanzu gashi an zo maganar yanon nan ba ta iya haihuwa, ta kwantar da ita ta feɗe ta, ba za ta iya ba. Sai da za ta yi, amma sai da taimakon namiji. Kun gane ko jama'a ko? To wannan abubuwan suna cikin a lot of abubuwan da shari'a ta duba. Malam Ja'afar, Allah ji kansa, wata rana yake cewa sun zo za su zo Abuja cikin mota, wasu mata suka wuce su da gudu cikin mota. A da mota su babba ce ta fi tasu. Sai can bayan ɗan lokaci sai suka gan su gefen titi sun tsaya, suna musu haka su tsaya abin. Me ke faruwa suka tsaya? Da Allah motar nan ta yi faci nasu, da Allah su taimaka musu su canza musu taya su abin nan. Kun gani? Don haka kaga mutum wani zai ce ai mace tana iya tuka mota sosai, tana iya tuka mota, tana iya tuka tirela, tana iya abin nan. Amma wani abu lalle sai namiji. Kuma duk wanda ke cewa a yi daidai duk yadda an ka abin nan, ƙarya shike. Su ma matan ba za su yadda ba. Yanzu ko a ƙasashen da ake cewa an ci gaba ɗin, da yawa ayyukan da idan mace za ta yi aikin maza abin ban mamaki ne, kuma ba girmanta ba ne. Yanzu akwai garuruwan da mace za ta hau, za ta ɗauki wannan kwanon da ake ce ma ɗan ramandi ake ce mashi, ta kai kankare, ta mi da sauransu. Nan darajanta ta aka yi ko walakanta ta aka yi? Walakanta ta aka yi, ba aikinta ba ne. Ba aikinta ba ne. Kun gane ko? Amma ta yi aikin da ya dace da ita, wanda shi kuma namiji ga aikinta sai dai ya kallo. Kun gane ko? To don haka Allah ya raba bisa ga adalci, ya ba kowa. Don haka nan da aka ce mace ba za ta aurar da kanta ba, ba za ta aurar da wata ba, ba don walakantawa ga abin a cikin raunin da Allah ya sa musu shine kamala. Yanzu ko namiji matar shi ta zama kamar namiji, to gaskiya ba za abin nan ba. Zaman nan sai ya yi wahala. Dan za ta zo kila a gida ba ta da tausayi. Kun gane ko? In ma abin nan dambe take yi, shi ma za ta tuɓe a abin nan, abubuwa da yawa. Don haka wannan yana cikin abubuwan da shari'a ta duba na rashin cewa mace ba za ta aurar da kanta ba. Allah ya sa mu dace. Ina ga sai mu dan mu bar hadisin da nake ban yi karatun sosai ba. A fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Jiya mun fara karatu a Otaku, karatun littafin Nailul Autar insha Allah, ran Asabar a tsakanin magariba zuwa isha insha Allah, kowane sati za mu yi.